Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Faransa, sai kuma ƙasar Benin. Shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya fito ya tona asiri dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu da ƙasar Faransa, ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Benin, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari abubuwan da shugaban ƙasar Nijar ya bayyana, wato Abdurrahman Tchiani, a kan lamarin waɗannan ƙasashe. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ba za ka manta ba, a yanzu haka an so a yi juyin mulki a ƙasar Benin. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ne ya daƙile wannan lamari, inda ya tura dakarun sojojinsa, kamar yadda a yanzu haka wasu daga cikin 'yan Najeriya suna Allah wadai da wannan lamari, domin ita kanta Najeriya tana so ta ceci kanta amma ta kasa, amma sai ga shi tana ceton wata ƙasar. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda za mu kawo muku waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ku saurara ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya fito ya yi wata magana mai mahimmanci wadda ya kamata ka tsaya ka saurara ka ji abin da ya bayyana a halin yanzu dangane da lamarin abin da yake faruwa a ƙasar Nijar, ƙasar Faransa da kuma ƙasar Najeriya. Wanda babu shakka mai sauraro ka san cewa a ƙasar Benin a yanzu haka an so a yi juyin mulki a ƙasar ta Benin, wanda shugaban sojojin ƙasar Benin ɗin a halin yanzu mutane da yawa suna ganin cewa tabbas canja shugabanni da aka yi, ko kuma mu ce canja shugabannin sojoji da aka yi, hakan ya yi matuƙar girgiza mutane, domin a halin yanzu wasu daga cikin 'yan ƙasar Benin suna ganin cewa tabbas wannan juyin mulki idan har aka yi shi a ƙasar Benin zai kawo alkhairi a ƙasar. Wasu kuma da yawa suna bayyana cewa babu wani alkhairi da wannan juyin mulki zai kawo a ƙasar ta Benin, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana haka. A halin yanzu mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
CEDEAO.
Babu.
Faransa ta ɗauke.
Babu.
Abin gane mutum mutum ne, gumki ne abin da Faransa ta yi.
Salumcen ta ɗaya saura
In ta ja ko salumce babu. Salumce ma ya bi iska. Babu komi CEDEAO. Wannan haka ne. Kuma na gaya ma mahari duk shugabanni waɗanga banda suna son su yi zama na buyi talon ce yi zama guda ne zai yi wa. Yanzu na uku yake ga bida. Banda wannan, banda sun je sun amso bashi wajen Faransa miliyarori na euro. Ina Faransa take da kuɗin ba su miliyarori na euro? Kamfunan mai na Faransa suke ba da kuɗin. In sun ba da kuɗi, ka zo in an yi zaɓe kaci abin gane fa hawan ƙaho ne, amma sun san ƙahon an yanke shi bai suka, tunda kuɗin da suke ba waɗannan mutanen in sun zo saye kowa suke yi. Masu imani kaɗan ne. In dai kuɗi ne rayuwa ga ni an ka sa mu cikin tsananin rayuwa dan ina imanin mu ya kamce. In an zo an baka kuɗi, mai tsaya ya tuna da imani da akwai Allah saman shi yana ganin shi, ba su da yawa.
Ba su da yawa.
Sai su amsu su zo su yi wannan su ci zaɓe. Zaɓen ba zaɓen adalci ba ne. To dole sun zan bayun Faransa, abin da Faransa ta ce musu shi za su yi, sun so ba su so ba, babu yadda za su iya yi.
Haka ne.
Haka ne to take. Shi yasa wata 6 wannan ba ra'ayinsu ba ne. Na ce ma sai da an ka kiraye su an ka ba su umarni kan wannan sa'ad da muna cikin takunkumi. Na ce muku ku bar mantuwa, ƴan Nijar mantuwa gare mu.
Sa'ad da muna cikin takunkumi, akwai taro da ya kamata a yi Desambar, rana ta 10 na Desambar da ya shekara 2023. Wannan taron ya kamata a ce an hidda muna takunkumi. Da sun ka tai Faransa, duk sai da sun ka jera Faransa. Na ƙarshe da zowa shine Ouattara. Macron sai da ya ce musu, ka in ji kun hidda ma Nijar takunkumi. Ya hito, ba kirkira ce ba, ku maida ku biɗi bidiyo akwai ta. Macron ya hito kiri da kiri, Union Européenne, su ƙungiyar Turawa, ya ce takunkumin da an ka samu Nijar ba za a hidda shi ba.
Kafin ma a yi taron.
Ka yi taro. To.
Da sun ka to kuma
Mene ne mamaki? Babu mamaki ciki. Na ce ma mutum mutum ne, babu salumce ma iska ya ɗauka. Yanzu sai dai yawo masu son su tsaya su tsaya. Mu dai mun tafi, insha Allahu ba za mu koma cikin bauta ta isa wadda mun kai, ba za mu bar mu mu ba. Ƙarya ne. Wanda ke da niyya ya mai ma ɗiyan shi bautar da an kai nan Nijar ga Faransa ko AES, sai dai ya bar gungu ya koma wasu ƙasashe da sun amince da haka nan su ci gaba da bautar su. Amma mu dai bautar mun gumma.
To mu yanzu mu ga ciwo a jikinmu, sai a tafi a kai wata ƙasar. Dama akwai jirgin da zai iya kurmushe juyin mulki? Dama akwai jirgin da ba zai iya shiga jihar Katsina, jihar Kebbi, jihar Sokoto, jihar Zamfara ya kurmushe duk wayannan 'yan ta'addan ba kenan? Daman cinikin 'yan arewa ake yi kenan? Daman ciniki ne.
Ta ya zama ciniki?
To yanzu ɗan jarida, yanzu fa kai mun shimfiɗa, kuma duk mun gani a social media, mun gani kuma a jaridu. Yau duk jaridu abin da suka dinga wallafawa kenan. Daman kenan mu talakan arewa ba zai samu wannan kwanciyar hankalin ba. Ga Maiduguri an gagara, ga Kebbi, ga Katsina an gagara, ga Kebbi an gagara, ga Zamfara an gagara, ga Sokoto an gagara. Mu ma nan jihar Kano an shigo mana da kitamarmara na tsakanin mai Shanono da Tsanyawa da su wannan. Haka mu ma nan an shigo mana. Wato duk waɗannan abubuwan ka lissafa arewa nan da lissafo guda shida ɗin nan ko bakwai da an hana mu zaman lafiya. Malam Mutar, gwamnatin ƙasa Najeriya ba abin da za mu ce sai dai su ma mu yi addu'a, domin mun gaza, domin mun gaza. Gwamnatin Ahmad Bola Tinubu ta gaza.
Ta gaza da me?
Ta gaza ta ko'ina. Duk wannan abin da ake tafkar ɗan Najeriya da ɗan yankara na siyasa, gwamnati ce ta gaza. Yanzu ya gamu ga masifu a gidanmu, ga ƙaba a cikinmu. Daman Najeriya har tana da jiragen da za ta taka ta kai wa Kwatano, Benin, akan juyin mulki, saboda shi ya san cewar Yarbawa yanzu Benin fa ta zama ita kanta ta Yarbawa ce. Domin idan ka je Benin sai ka ji wani yare za ka ɗauka, na Benin ɗin za ka ɗauka ko na Yarbawa za ka ɗauka, saboda sun game sun zama ɗan juma ne da ɗan jimmai. Yanzu kamar Oronsheri ne ko wane ne wanda i fitina a Najeriya, da ya tashi ai guduwa Benin ya har Benin ta masa wani hukunci na dodorudo. Bayarabe ne shugaban wannan ƙungiyar ta Yarbawa a Fere. Kaga da ya tashi ya gudu, yau gwamnatin Buhari barna, sai ya gudu Benin. A Benin aka kama shi, aka yi maɗan kware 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 wani hukunci. Yau gashi yana Najeriya yana abin da ya ga dama. To yau Bola Ahmad Tinubu, yau ka nuna mana kenan Najeriya tana da tsaro, tana da inganci. Kawai ba za a kwantar wa da arewa hankali ba ne ake so kawai a yi kitimarmara irin ta siyasa, a tayarwa da al'umma arewacin Najeriya hankali, a hana su kwanciyar hankali, a hana su kwanciyar da za su samu su bacci lafiyayye. A'a, yau ga Najeriya da dakaru na sojoji da jiragen yaƙi an je an murƙushe juyin mulki.
Abin alfahari kenan ko?
Wannan abin ne. To mu yanzu ga ciwo a jikinmu sai a
Tunda
yanzu mu ga ciwo a jikinmu sai a tafi a kai wata ƙasar. Dama akwai jirgin da zai iya kurmushe juyin mulki? Dama akwai jirgin da ba zai iya shiga jihar Katsina, jihar Kebbi, jihar Sokoto, jihar Zamfara ya kurmushe duk wayannan 'yan ta'addan ba kenan? Daman cinikin 'yan arewa ake yi kenan? Daman ciniki ne.
Ta ya zama ciniki?
To yanzu ɗan jarida, yanzu fa kai mun shimfiɗa, kuma duk mun gani a social media, mun gani kuma a jaridu. Yau duk jaridu abin da suka dinga wallafawa kenan. Daman kenan mu talakan arewa ba zai samu wannan kwanciyar hankalin ba. Ga Maiduguri an gagara, ga Kebbi, ga Katsina an gagara, ga Kebbi an gagara, ga Zamfara an gagara, ga Sokoto an gagara. Mu ma nan jihar Kano an shigo mana da kitamarmara na tsakanin mai Shanono da Tsanyawa da su wannan.
Haka mu ma nan an shigo mana. Wato duk wa'annan abubuwan ka lissafa arewa nan da lissafo guda shida ɗin nan ko bakwai da an hana mu zaman lafiya. Wa'annan kuma su ne ran Najeriya. Daman Kano ita take da zaman lafiya da ƙoshin da lafiyayyen arziki.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ko na ɗan ƙasar Mali, ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, ko kuma na ɗan ƙasar Faransa, ko kuma na ɗan ƙasar Najeriya, da kuma na ɗan ƙasar Benin, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da wannan lamari da yake faruwa a halin yanzu, wanda babu shakka mutane da yawa su ma sun fito suna ta fatan alkhairi dangane da wannan abin da mutane da yawa suka sa a gaba. Babu shakka mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu dangane da yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, zai ƙara kawo ci gaba a ƙasashen nasa, wanda a kodayaushe burinsa shi ne ya kawo ci gaba a ƙasarsa. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka ba shi dangane da wannan lamari na mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin? Haka zalika me za ka iya ce mai dangane da yadda kake gani ya dace a ce a yanzu haka an ƙara gyara wannan lamari? A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu dai yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.